أشرف المرسلين آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin wato Suratul Anfal, muna kan aya ne ta wato 59 zuwa aya ta 60. Yau 24 ne ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1446. Kafin mu ci gaba da bayani akan wannan aya da darussan da suke ciki, akwai tambayoyi. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya karɓi ibadunmu, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na a nan, tambaya na akan azkar na safe da na yamma, wani lokaci ne ya kamata a yi su? Na safe kafin fitowar rana ko bayan fitowar rana? Na yamma kafin faduwar rana ko bayan faduwar rana?" Lokaci mafi soyuwa na azkar ɗin safe bayan sallar asuba ne. Ko rana ta fito ko bata fito ba, ana sallamewar sallar asuba, wannan shine lokacin da ya fi sa aka fi so. Sai dai idan larura ta shiga ciki, to kafin yamma duka lokacinsa ne, kafin a ce wato la'asar ta yi. Sannan azkar na yamma ana yin sa ne daga an yi sallar la'asar. Wannan shine lokacin da ya fi soyuwa. Amma idan larura ta shiga ba a samu an yi ba, to daga nan har zuwa cikin dare duka ana iya yin sa. Amma dai lokacin da aka fi son su sune waɗannan lokuta: bayan sallar asuba, sannan bayan sallar la'asar. Saboda kaji an ce azkar na safe, to ba wai bayan rana ta fito ba ne. A safiya a wajen musulunci, daga alfijir ya keto, safiya ta yi, aka yi sallar asuba, to daga wannan lokacin za a yi. Ita kuma yammaci, daga an yi sallar la'asar, to an shiga abin da ake kira yammaci. Wannan lokacin ya kamata a yi. Wani yana cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nutsuwa, amin. Malam, ina neman wato shawara da addu'a a gurin malam da sauran al'umma game da haihuwa na to ok, game da haihuwa. Na daɗe ina neman haihuwa, Allah bai bani ba. Mun yi gwaje-gwaje, gwaje-gwajen mahaifa, lafiya ba matsala." To, shawarar da za mu baka, tun da an yi gwaje-gwaje ba a samu ba kuma lafiya kalau, to abin da ya kamata ka yi shine ka riƙe istighfari. Za ka samu ‘ya'ya in Allah yadda, domin wannan nassin ƙur'ani ne bayyana haka. Kamar da istighfari kamar maganarka, ma'ana duk inda ba wata magana kake da wasu mutane ba, duk wani lokaci da ka samu ka luzumci istighfari, ba safiya ba dare ba yamma, ko da yaushe kana istighfari. Haka matarka ita ma ta ɗauki wannan, kuma ku yi da yaƙini, ba wai ku yi da cewa za mu gwada mu gani. In ka saka ma Allah wannan ka'idar, ba za ka ci nasara ba.
Allah ba a gwada shi ka ce bari mu gwada mu gani ko zai yi ko ba zai yi ba. A likitan ne ka je ka yi masa wannan, amma Allah kar ka masa haka. Yawwa, Allah ka yarda ka yi yaƙini zai baka. Na san wani a Maiduguri ya taɓa yin irin wannan, muka ce masa shi istighfarin da shi ne ya kamata ka riƙe kai ta yi. Lokacin da muka yi ma har wani likita ya ce, a to me yasa ba za mu tura shi ya je wajen likita a yi gwaje-gwaje ba? Na ce, ya mun tura shi wajen Allah ne, kuma shi kenan sai mu sake dawa mu tura shi wajen likita ba mun tura shi gun Allah. Na to kaga ko a nan ma watakila likitan ban sani ba ko shi ba zai fito ya magana ba mu sani, amma dai mun tura shi wajen Allah. To amma kuma Allah da ikonsa sai matar ta samu ciki kuma sai ta haihu, kuma daga can Maiduguri sai da suka taso suka zo har nan gona da yara, namiji aka samu. Saboda haka in Allah ya yi magana da gaske yake. Yawa, akwai abin da likita ba zai iya ganewa ba, amma ka isa ka ce Allah kuma ba zai iya ganewa ba? Ai ba zai yi ba. Saboda haka Allah zai gane komai, kuma ya faɗa a cikin istighfari yana ba da 'ya'ya. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Ya ce zai ba da 'ya'ya. Kamar yadda ake ta karanta kissar Hassanul Basri, wani ya zo ya ce masa talauci ya dame shi, aka ce je istighfari. Wani ya zo ya ce gonakai suna bushewa, aka ce istighfari. Wani ya zo ya ce ba yi da 'ya'ya, aka ce je istighfari. Ɗalibai suka tambaye shi me yasa kowa in ya zo istighfari, ya ce to a ciki ne Allah ya ce komai da ba a nan muka yi huɗu ba mun ƙirga wasu abubuwa kamar guda 15, duk wanda yake son su ya je ya kama istighfari zai same su. Ko lafiya kake nema ka kama istighfari. Annabi ya ce in cuta ta gagari likita kai mata sadaka za ta mutu. To ko menene a ciki? Wannan original ne, ba shakku a ciki, babu wani abin nan, hakika ne. So saboda haka mun baka shawara ka kama istighfari kuma ka sa matar ta yi istighfari. Yawa, mu ganan da wasu shekaru, dan kada ka yi tsammanin a kurkusa. Kawai ka gaya ma Allah ka bar masa al'amari, ka daina tunanin wai to an yi amma muna ganin yanzu dai wata 2, a wata 2 me kai a wata 2 kana cewa ka samu ka yi wata 2 ba, ka daina wannan lissafin, kai ta yi kawai. Yawa, in ka dace da yardar Ubangiji ba zato ba tsammani sai abin ya faru. Malam, in mutum zai yi bakance, yaya ake yin niyyar yin bakance? Ai ita shari'a ba ta son kai bakance ma gaba ɗaya ma ba ta so, ballantana wai kana neman niyyar bakance. Bakance shi ne dama ka shaka ma Allah wani sharaɗi ko cewa idan ya ma kaza za ka yi kaza. Wataƙila kana neman wata yarinya, in an ce an baka to za ka yi azumi 3, kaga bakance ne. To in ku Allah yanzu shi za ka saka ma ka'ida wai har sai ya maka wani abu sannan za ka yi masa azumi, to ka riƙe kayanka, baya so. Shi yasa kuma idan kai sai ce wajibi ne kuma sai ka cika. Amma asaliyan shari'a ba ta son ma bakanci, domin bai kamata ka ajiye Allah ka ce in na ci jarrabawa to Allah zan ma azumi 3. A yanzu Allah za ka ajiye ka gwada shi da wannan? Shi kenan in baka ci jarrabawa ba ka yi ba yin azumin. So wannan ma malamai suka ce akwai titsiye Ubangiji a ciki. Wato yanzu ka titsiye shi ne, in har ya matsu da azumin ka guda 3 to ya baka cin jarraba, in bai matsu ba ya hana ka. Bakance ba abu ne wanda shari'a take son sa ba, amma idan ka yi shi kuma sai ka cika shi. Shi ne yana daga cikin wajibi, idan ka yi shi sai ka cika. Domin Allah yana jarraba wasu, in sun faɗi haka sai ya musu abu ya ga yadda za su daga nan su shiga wata bilimbituwa. Ba a cika cikawa ba. To amma kuma za a gamu da wanda aka yi masa tsiyan aiko, tunda ya zama wajibi. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ina maka fatan alkhairi duniya da lahira. Mu ma muna maka fatan alheri duniya da lahira da sauran dukkan al'umma. Malam, ina maka addu'a. Ina ganin da wannan gaba ɗaya takardar addu'a ce a ciki. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan addu'a, kuma duk abin da ka roƙa mana muna fata kamar yadda Annabi ya ce, mala'ika yana ce maka kai ma kana da misalin irinsa. Har ƙarshe yana cewa Allah ya yi ma zuriyarka albarka, Allah ya sa aljanna ce makoma. Su addu'a ce ta zubawa a ciki. Muna godiya, kuma duk abin da ka roƙa mana mu ma muna maka addu'a, Allah Ubangiji ya tabbatar da dukkan sauran al'umma. Sai abin nan, akwai wato addu'a ta musamman. Barayi suna damun mutane a motoci, a gidaje da sauran wuraren taron mutane. So muna son mutane su yi amfani da lurar da suke da ita, ba kawai a bar komai ga lala ba. Yanzu jiya an ɗauki motar liman a masallacin fada, kuma suna shan ruwa kawai aka ɗauke motar. To kaga kuma akwai lokacin da wani attempting zai ɗauke mota aka kama shi. Akwai masu shigowa har kan kanta suna ɗaukan takalma. To waɗannan ba addu'ar wai yanzu wai ai ta ce musu cewa a'a, in za su shirya, ba za su shirya ba da dukkan alamu. A to da Ramadan malam, a wannan Ramadan ɗin da zo kai ta cewa mutum abin nan, kuma da gangan suke yi. Saboda haka kawai yadda suka firgita mutane, Allah ya firgita su. Kar ya ba su zaman lafiya, duk abin da suka ɗauka kar ya ba su kwanciyar hankali. Domin addu'ar wanda aka zalunta yana da haƙƙi, saboda innama sabilu alal ladina yazlimu. Allah ya ce na ba da hanya akan waɗanda aka zalunce su. Zalunta ne yanzu wannan bawan Allah mota da yana samu da abun nan ɗinsa, watakila kuma an ce ko har da 'yar kwamfutarsa ne a ciki da dai wasu abubuwa haka. To sun tada hankalinsa, su ba Allah ya tada hankalinsu, kada Allah ya ba su zaman lafiya, ya firgita su. Sa'ad ibn Abi Waqqas an masa sharri da kazafi da sauransu, da ya tashi addu'a cewa yake Allah ka sanya masa tsawon rai, wato kar ya mutu da wuri, kuma ya Allah idan ya tsawon rai ka sa talauci a ciki. Ah, ya malam, ba ai mummunar addu'a, ai bakunan mu nan da kake gani dan dai ba za mu yi ba ne, amma kai ina ka san ma sharrin tukunna, ko ba ka ba? Ga sharurruka na Annabi ya gaya mana su da yawa, in mun tashi aka maka maka ba ka gama ba. Malam kawai ya ce Allah ka ba shi tsawon rai, kaga kamar wani abu ne. Ya ce a cikin tsawon rai ka sa masa talauci, sannan kuma abu na uku da za ka ƙara masa in yi tsawon rai, sashi cikin fitina. Wala abubuwa guda uku sa da ya addu'a, kuma duk sai da ta kama mutumin nan. Ya zo yana yawo, ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, har gashin girarsa ya sauko, fatar girarsa ta sauko, sai ya ɗaga ta haka wani lokacin yake ganin gabansa, saboda tsufa naman ya sauko ya rufe idanu. Kaga ya yi tsawon rai kuma ga talauci. Fitinar kuma shi ne a irin wannan halin da tsufar, in ya ji muryar mace sai ya miƙa hannu zai taɓa ta saboda fitina. To ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. Waɗannan abubuwan ba za su baka jin daɗi ba. Sata ba za ta saka ka kai arziki ba. Ko ba wanda aka yi masata ba, in ya ji labari sai ya yi Allah wadare da halinka. So ƙarshen ka ba zai yi kyau ba, kana jawo ma kanka musifa ne. Ko mutane da azumin su su rinka Allah wadare da kai, ai ka shiga uku. Kuma duk al'umma ba mai yaba maka a abin da kake yi, ai ka shiga uku. Ina za ka yi arziki, ina za ka samu lafiya, ina za ka samu kwanciyar hankali? Kuma babban abin takaici, za ka samu duk waɗanda suke yin wannan abun da in an kama su za ka same su tare muke sallah da su. Ina babbar matsalar. Sannan akwai wasu bayan Allah su ma da aka cuce su, kuma mutumin ya gudu, ba a san ma inda yake ba a halayyar yanzu, ya kuma karɓi kuɗinsu da sunan addini, shi ne da sunan za a sama musu biza ta umra.
To ba a same shi ba, kuma miliyoyin kuɗi ya tara, to shi ma ya gudu. To muna gaya ma Allah ya fito da shi duk inda ya shiga, saboda dalilinsa wasu sun shiga fitina, su ba sun shiga wahala. Muna addu'a Allah Ubangiji ya fito da shi, ya sa a kama shi, ya fallashe shi, Ubangiji ya fito da shi, saboda ya cuci bayan Allah da sunan addini. So akwai wani shi ma wanda jiya malam yake ba mu labari, shi ne wanda ake cewa ko zai yafe ya ne cewa sai ya nemi shawara. A mu shawarar mu, tunda wadda dalilin musifar da ta afku a kansa shi ma kamar jagoranci ne ko menene ya zo ya fada ciki, kamar ba laifinsa ba ne. To kaga wannan babu laifi a ce an yafe masa ai, tunda yanzu matan shi da 'ya'yan shi sun shiga wani hali, kamar kai ne a tsakani. To wanda ya laifin ya gudu, kaga kai kuɗin ba abunka ba, abubuwa ba abunka ba, su kuma masu bincike kai suka sani. Kaga ai mutum ya shiga cikin fitina ko wanda ya cuta ya gudu, wanda ya afka cikin fitina kuma yana da iyalansa da 'ya'yansa. Wannan inda za a yi dogon tawakkuli, inda babu hannunsa a ciki, kamata yi a yafe masa ya fita daga cikin harkar. Akwai wata baiwar Allah ta tura mana daga kamar daga Amerika cewa da Allah a yi mata addu'a ‘ya'yanta kada su lalace ko ya ne zuriyarta dai duka. Irin waɗannan abubuwa su ne sai dai ki dage sosai, amma mu za mu taya ki da addu'a, saboda tarbiyya wata aba ce babba, kuma irin waɗannan guraren da yawanci in ba ka saka idanu ba yanzu 'ya'ya za su iya fanɗarewa ko domin al'ada daban, rayuwa daban, yadda duk kuke a can daban. Amma dai tun da zama ne ko aiki ya kai mutum, muna masa fatan alheri, kuma Allah ya shirya mata 'ya'yanta da sauran zuriya duka gaba ɗaya. To za mu ci gaba akan ayar da muka tsaya, wa a'iddu lahum mastata'tum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa a'iddu, ku yi tanadi a gare su, mastata'tum, abin da kuka samu dama. Allah bai faɗi abin ba, amma dai ya ce duk yadda kuka samu dama ku yi tanadi domin kare kanku da kuma abubuwa. Daga cikin abin da za ku yi tanadi shi ne kuwa, abin da zai ba ku ƙarfi, kuma mun faɗi wasu abu daga ciki. Wa min ribatil khayli, kuma da ma ɗaure dawaki a bakin ƙofar gidajenku saboda tsoratar da waɗanda suke maƙiyanku kuma maƙiyan Allah. Ubangiji ya ce wa akharina min dunihim, akwai wasu kuma koma bayan waɗannan da suka fito na fito suka warware alƙawari suka yaƙe ku, akwai wasu daga cikinsu la ta'lamunahum, ku ba ku san su ba, Allahu ya'lamuhum, Allah shi ne ya san su. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na daga wani abu, yuwaffa ilaikum, Allah ya ce za mu cika shi gare ku, wa antum la tuzlamuna, ku ba za a zalunce ku da komai ba. Allah ne ya ba da umarni cewa yanzu a yi tanadi, kuma jiya mun farfaɗi wasu abubuwa daga cikin tanade-tanaden da magabata suke da su, kafin mu zo mu taɓa wasu tanade-tanade da ya kamata a ce wannan al'umma ta yi shi. Amma akwai abubuwa da malamai suke kallon su suka sabbaba mana rauni ta yadda muka zamanto ba ma iya yi ba kanmu tanadin. Akwai abubuwa a wancan lokacin mun ambaci wasu abubuwa. Zamanin manzo Allah shi cewa yake alquwa din shine quwwatur ram, wato shine iya yin harbi da kuma iya sarrafa dawaki in za a tafi yaki.
Kaga yanzu watakila ba su ne ake da buƙata ba a irin wannan zamani. To shi yasa muka yi magana akan ita kanta kuwa ɗin wanda musulunci ya bayyanar da ita, musulmai su cika waɗannan sharuɗa. Sannan muka faɗi asbab ɗin da suke jawo samun ƙarfi. Duka jiya mun faɗe su, kuma abubuwa ne waɗanda suna da yawa. Mun yi magana akan abubuwa da ba za su kasa guda bakwai ba wanda suke agaza ma wannan al'umma wajen samun ƙarfi. Kuma dukansu idan an lura za a ga suna da alaƙa da addini kai tsaye, suna da alaƙa da riko da littafin Allah, da riko da sunnar Manzon Allah, da saka rayuwa cikin tsarin da Allah yake so a shari'a. Wannan yana iya baka ƙarfi akan abokan gabanka. Sannan kuma ka rinka waiwayawa kana karanta tarihi na musulunci, karatu na tadabburi ba karatu na hayaniya ba. Sannan ka yi kanka kyakkyawar fata wanda kana da tsammanin mustaqbal naka zai yi kyawu, kuma kai ne da cin nasara, ka daina ɗebe ƙauna. Sannan ka rinka jin akwai mas'uliya ta wannan al'umma ɗin, ta yadda kai wato kana da wani wajibi kama da ya kamata ka sauke don ginuwar al'umma. Wannan shi ma yana daga cikin abin da yake sa al'umma ta samu ƙarfi. Sannan ne santar ayyukan zunubai. Mun yi magana akan anwa, wato nau'o'i na shi ƙarfin kansa. To akwai waɗanda muka ce za mu yi magana a kansu saboda sun shafi wannan zamanin. To amma kafin su za mu ga mene ya jawo mana rauni, domin ina ganin ka gane ciwo kamar ka samu rabin wato magani. To saboda haka sai mun ambaci waɗannan cututtuka da suka sa mu rauni, suka zama ba mu da ƙarfi, ba mu da faɗa a ji. Sannan sai mu koma mu ga menene yanzu daular wato musulunci take buƙata, ko kuma a'a abin da wannan al'umma ɗin take buƙata. Akwai abubuwa kamar guda biyar wanda take buƙata na zamani, wanda kuma dole sai an yi shiri sosai a kansu. Abu na farko, malamai suna kallon kuwatul siyasa, ƙarfin siyasa yana hannunku. Shi ma wannan wani wanda a wannan zamanin makami ne ba na wasa ba, amma ana wasa kuma da shi ko? Na'am, ana wasa da shi. To shi ma za mu yi magana a kansa. Wannan yana daga cikin abin da zai sa al'umma ta samu mallakar wasu abubuwa, ta yi ƙarfi da za a ji tsoronta. Sannan akwai ƙuwatul askari, shi ne ƙarfin soja. Nawa kuke da su? Idan an zo ana maganar sojoji a ƙasa ko 'yan sanda ko masu aikin ɗamara, nawa kuke da su wanda zai iya baku wani ƙarfi? To idan kun auna kuka ga cewa watakila ba ku ɗauki 1/3 ba, to ina kuna da matsala. Wannan shi ma dole sai an duba shi. A wannan zamanin muke nazarin abin da zai sa ba al'ummar ta yi ƙarfi. Idan ba ta da wannan ba zai yi ba. Sannan banda wannan, wato abu na uku shine quwwatul iktisadiya, ƙarfin tattalin arziki. Al'umma tana buƙatar wannan a wannan zamanin. Yanzu idan an duba za a ga bankuna da ake da su da kamfanoni, nawa kuka mallaka ko arewacin nan? Ƙarfin tattalin arziki zai ba ku ƙarfi, ya zama ana shayin ku, kuma za ku ba da tsoro idan kuna da shi. Amma mai kuke da shi? Wannan idan mun zo magana a kai, kowa zai gane illar da muke ciki a yanzu. Kuma kai karan kanka da muke magana da kai, ai na faɗa na ce wace hoɓɓasa kake yi don ka ba mu wannan al'ummar ƙarfin? Ba wai kawai in mun faɗa za ka yi ta girgiza kai shikenan, in an tashi ka bar komai ba. Wani mataki kake ɗauka? Don watakila yaran kama ko a firamare ba ka iya taimakon su. Kaga ai kai shikenan dole a taka ka. Haka ne ko? To banda wannan, abu na huɗu shi da quwwatul amniya. Shin idan ka ɗauki ƙarfin samun zaman lafiya, yana daga cikin abin da yake ƙarfafa tattalin arzikin al'umma. Yanzu idan ka ɗauki arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, ina ne inda za ka je ka zauna ka baza sana'arka, kuma ka yi noma, ka yi duk abin da za ka yi, hankalinka a kwanci, ƙarfin zaman lafiyar ya kai? Idan ka duba sai ga baka da shi. Haka ne? To ta za a yi kai ƙarfi? Abincin ka ma baka iya mallaka ba, inda za ka yi noma ma baka da shi, abincin da za ka ci babu. Jama'a, muna da illa ku sosai. To wannan duka Allah yanzu yana magana ne wa a'iddu lahum, cewa ya kuyi tanadi, amma ya dunkule maganar ana.
Dole al'umma ta kalli wannan. Wannan fa da sarakuna da malamai da 'yan siyasa da masu kuɗi, dole su kalli wannan. Ba wai wani ɓangare za ka rataya ma ba. Dole ne sai an kalli waɗannan ɓangarorin, sannan za a iya samun abin da ake da buƙatar a cimma. Sannan abu na biyar, quwwatul ilmiya, ƙarfin ilimi. Waɗannan duka za mu ajiye su sai daga baya. Ƙarfin iliminmu ya kai biyu? Al'ummarmu da muke da su matasa, kashi 2 bisa ukunta tana da ilimi, ko kashi 2 bisa ukunta ne jahilai? Ka ɗebo kuma manyan cikinsu, su kuma sun ɗau rabin 1 bisa uku masu ilimin. Wannan ma illa ce fa. Dan saboda haka waɗannan abubuwa guda biyar a wannan zamanin su ne ake buƙatar al'umma ta zama ta mallake su. A nan ne ta yi tanadin ƙarfi. In an zo ta tattalin arziki, tana da shi. In an zo ta maganar soja, tana da shi. In an zo maganar siyasa, tana da shi. In an zo maganar zaman lafiya, tana da shi. In an zo maganar ilimi, tana da shi. To yana jin ta gama. To amma kuma a cikin biyar ɗin nan da suke ba da ƙarfi ma gwamnati, wanne ne muke da shi? To shikenan, yanzu tun da kowa ya fara ji a jikinsa akwai illa, bari mu karanto illolin cututtukan da suka sa muka zama haka kafin mu zo mu faɗi waɗancan abubuwa ɗin. Ina jin in dai mai tauraro ko mai ji na zai iya fahimta ta, ya san yanzu akwai illa. Ko ba kwa jin akwai illa? Akwai ta wallahi. Daga cikin abin da ya cuce mu, mu a nan arewaci, daga cikin abin da ya cuce mu a cikin wannan ayar ko kafin ayar, Allah ya faɗi wani abu da zai cuce mu, kuma ya hana mu yin wannan abu, kuma muka zo muna yi. Saboda haka yanzu abin ya zo, cutar muke gani. Amma dama can sai da Allah ya faɗa ce kar ku yi, kar ku yi, idan kun yi za ku samu illa. To sai muka ɗauka kuma muka yi. Wannan abin gashi nan shine abu na ɗaya, tanaza'ukum, tanazu'ukum, jayayyar ku da saɓanin ku. Da yawa daga cikin masu tafsiri sun tafi akan cewa da Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu, ya ce wa tazhaba rihukum. Rihukum ɗin nan wasu suna fassara shi da ƙarfi, amma kuma wasu suka ce a'a, tazhaba daulatukum, daular ma za ta ƙwace a hannunku. Lokacin Shehu Usman Dan Fodio an yi daular ko? Jayayyar ta jawo yanzu daular ta fita. Idan ana cewa daula shine ƙarfin mulkin gwamnati, ba ku da shi, ya tafi. Ko yanzu ya za a yi mulkin ya dawo muku nan? Jayayyar ku ta kai ba ku da haɗin kai. Kullum abin da kuke shi ne jayayya, abin da kuka iya shi ne rubutu da zage-zage da shiga Facebook. Wannan kun iya shi, ko ba abin da zai tsinana muku sai fallasa. Kawai asirin kanku kuke tonawa. Haka ne ko ba haka ba? So ka duba yanzu yadda ko malanta yadda ta dawo a cikin Facebook, me take iya tsinanawa illa kawai ta jawo zage-zage da ɓacen da rashin mutunta juna? Ba shi yake ta jawa ba? To yanzu a nan arewa misali, saboda jayayyarmu da sauran wasu abin nan, ai ga nan 2027 din tana zuwa. Yanzu a nan arewa duk yawancin jihohin da yawan jama'ar da komai, wani mutum ɗaya kuke da confidence a kansa wanda kuka fara tunanin ma za ku tsaye da shi? Kaji sai saurin babu. Tun da babu, sai mu fuskanci wulaƙanci. Dole ne a faɗa, sai dai mu fuskanci mai mu fuskanci wulaƙancin da za a yi mana. Shi ne gaskiyar magana malam. Ba za dai a ji daɗi ba, amma wada Allah ko magana za ta iya sa ta yi tasiri ko a sake tunani a kalli abu tun da sauran lokaci. Kala jam'un min al-mufassirin, wasu jama'a daga cikin masu tafsiri sun ce ar-rihu tazhaba rihukum da Allah ya faɗa, ai ad-daula, ita ce mulki zai kubce daga hannunku. Wala shakka annahu bi suqut al-khilafati al-islamiyya, cewa a ce wato musulunci ya rasa ƙarfi da madafa, ya ta kubce masa, ya faɗi, to ai shikenan, tamazzaqatil ummatul islamiyya, al'ummar musulunci ma shikenan ta rarraba. Daga nan al'amari kuma ya zama fashal. Wada'at dawlatuhum, daular musulmai ta zamanto ta tozarta, wa quwwatihim, da ƙarfinsu, wa asbahu duwailat. Idan an ce duwailat, tasgiri ne. Sai suka zamanto 'yan ƙananan dauloli, ba cikakkun daula masu fawa ba. Yanzu a duniya ana cewa akwai waɗanda suke da ƙarfi ko? Sun suna ne? Na bakwai ko? Da ina da ina su ne suka fi ƙarfi ko? Sauran dukansu idan za ka kira wasu a matsayin daula, duwailat ne, 'yan ƙanana ne, ba su kai su ja da waɗancan ba. Duniya kenan yanzu gaba ɗaya ta fita daga hannun inda ya kamata ta samu adalci ko ta shiga inda mai to kuma kenan dole sauran al'umma su samu mai su samu kaskanci. Kuma shine abin da in an tsururuta an tsururuto, in ƙarfin tattalin arziki da sun fi, in wane ne sun fi, in wane ne, duk rigimar da ta tashi can da aje sai an bi su a gindi a gindi. In ya musu ya musu, in bai musu ba bai musu ba, ko mutuwa za ku yi sai ku yi, in sun ga dama su barbaɗa muku wuta ku mutu. Haka ne ko? Wannan ba ƙaramar matsala ba ce. Amma duk wannan abin da ya jawo mana shine rashin ittifaki a tsakani. An samu tanaza'u fatafshalu wa faqadat qararaha. Dan haka garuruwa da al'ummar musulmai sai suka rasa tabbas, sun rasa tabbas. Yanzu ba mu da tabbas. Inda za mu faɗa ma kanmu gaskiya, ba mu da tabbas. Ko akan wannan mulkin ƙasar ba mu da tabbas. Babu abin da kuke jin da tabbas da confidence idan kun rubuta kun kai za a yi shi, babu wannan. To kaga kenan muna cikin me? Allah ya mana ishara tun ba yau ba, wa a'iddu lahum mastata'tu, mun yi sakaci. Wa basata al-adu nufuzuhu ala kathirin min bilad al-islam. Maƙiya su suka shimfiɗa zartar da hukunce-hukuncensu a mafi yawan garuruwa na al'ummar musulmai da ma waɗanda ba musulmin ba. Fa akhadha sarwatahum, ya zamanto sun saka damuwa a cikin ƙasashen mutane. Kuma a gefe guda akhadha sarwatahum, dukiyarsu da wadatarsu suna karɓewa, suna zuƙe ta, suna kaiwa ƙasashensu. Wa salubat khairatuhum, hatta alhairanmu da Allah ya zuba a ƙarƙashin ƙasa mun rasa su, suna janye su, suna tafiya da su. Wa raza'ar shahana, sai suka shuka mana gaba, suka shuka mana gaba, sai muka dawo kowa ya waiwaye ga ɗan uwansa sai ya zagi ɗan uwansa. Hankalinmu duk sai ya dawo kan faɗa. Su kuma suna jan arziki, suna jan arziki, suna haɗa ku faɗa. In sun ga ku shirya, su ce a'a, ba su yadda ba, ba za a shirya ba. Ka dubi Sudan yanzu yadda ta dawo, ko ka dubi Iraki, dubi Libya, ka dubi Syria, duk irin waɗannan. Duk inda ka je ka zaga inda fitina take da yawa, to shikenan ka samu ƙasar musulmai ne. An shuka mana gaba da junanmu, gefe guda kuma ana tatse arzikinmu, ana tatsewa dukiyarmu, ana ɗebe ta. Jama'a, wannan ya same mu ko bai same mu ba? Same mu. Wal bagda, suka sa gaba da ƙiyayya tsakaninmu. Fa asbahu, suka waye gari su irin waɗancan mutane, ya'ishuna fi hurubid dakhiliya, rayuwa suke kullum sai su hura mana wutar cikin gida, suna gefe. Haka suke mana. Wannan wutar mutawasilatun mimma afqadahum bi baqiyatul quwwa. Wannan wutar da suka hura mana a cikin gidan tana cin mu, ita ce ta kai mu ga rasa ɗan sauran ƙarfin ma da muke da shi. Ba sani ba ko an gane maganar. Ɗan sauran ƙarfin da muke da shi, to wutar da suka hura mana ta yaƙi da faɗa a tsakaninmu, to wannan ɗan sauran ƙarfin ma da muke da shi, wannan wutar ta cinye wannan abin.
Yanzu ai zai je magana, waye zai je Sudan ya wata magana ta kaza da kaza da kaza da kaza? Yar sauran ƙaunar junar da suke da ita, ita ma wutar gaban ta cinye. Wannan shine abu na farko, cutar mu. To ban san yanzu idan da za mu tsaya akan wannan cutar guda ɗaya, mu buɗe democracy class yanzu, kowa ya faɗa ta ina za mu gyara. Kowa ga za mu zauna. Wannan guda ɗaya ne daga cikin abin da muke son mu faɗi cutar mu tukunna, kafin mu je ma mu gane ƙarfin siyasa ya tafi mana, ƙarfin soja ya tafi mana, ƙarfin menene duka da sun tafi. Wannan karatun fa ba in an yi shi ne kawai mutane su watsar mana karatun nan su tafi ba. Magana ce wacce nake yi dole hadda sarakuna, hadda manyan 'yan siyasar ƙasar nan, hadda duk waɗanda dole ne su kalli wannan maganar da ake. Ba wai magana ce ta yanzu in mun gama an fita shikenan an watsa, don matsalar mu kenan. Magana ce wadda ya kamata yanzu a ɗauke ta a kalle ta. Muna fuskantar ƙalubale. Amma yanzu haka in ba sa ba mun watsa zai ce kaji kawai kullum ra'ayi yake ta zuwa yake gaya mutane. Ko wanda zai iya faɗan wannan magana saboda bai san ciwon kansa ba, ko bai san yaƙin da ake masa ba, kuma bai san ma ina ne aka fuskanta ba. Kaga akwai matsala. To na biyu, tunda waccan ka yanzu mun yi tambaya ba amsa ko? Na biyu, malai ce taghalghal al-afkar al-haddama wal Ahzab allati tatabanna manahij al-gharbiyya ala al-islam wa manafiyatu lil-ta'alimiyya. Waɗannan su ma wata matsala ce. To ai ne mai magana? Ai ba tambaya kawai muka ba, magana ce yanzu muke son a abin nan ba. Ka rubuta point ɗin ka aje. Yawa, taghalghal al-afkar, tunaninmu tafasa yake. Ban sani ba ko an gane, tunaninmu yana tafasa. Duk abin da ya tafasa in ba a samu marfin tukunya mai ƙarfi ba zai zube. Tunaninmu yana tafasa, yana fitowa, yana zubewa. Don haka har inda bai kamata ka je kai magana ba za ka je kai magana. Daga ƙarshe kanka ka tona ba asiri kuma baka ɗauki matakin komai ba. Don haka sai ka bayyana asirinka gaban maƙiyinka. Ɗauki mataki kai baka ɗauka ba. Tunaninmu yana tafasa, yana zubewa, kuma yana rusa mu. Sannan wani lokaci wasu ƙungiyoyi da aka gina su a kan suna yaɗa tasiri ne na yammacin duniya a kan wannan al'ummar, kuma su ma an turo su sun shigo cikin al'umma, sun an gina su. Wasu daga ciki har kore ma abin da zai mana amfani na ilimi ake, sai a kawo abin da ba zai mana amfani ba na ilimi a ce a yi shi, kuma sai kaga an ɗauka a makarantunmu ana yi. Amma ƙololuwar ilimin da zai amfane mu ya ba mu dama, sai kaga shi ma wato an cire shi saboda tunaninmu. Watan mazalika, wannan yana cika a wajensu a ƙarƙashin inuwarsu ta maƙiya na al'umma, wa ghaflatin, da kuma rakkana da muke da shi, da mu da malamanmu da 'yan siyasarmu da masu mulkinmu da wane ne, mun shiga rafkana. Duk mun rafkana daga abin da suke cusowa kuma suke. Wa jahalun min abna'ina, wani lokacin kuma ga jahilci na matasanmu. Yace wa idza bishababi khususan, ya ce musamman ma lokacin matasa ba su san ma inda suka sa gaba ba. Yace daga baya ya ce wannan su umuma, mutane su ma sun bi bayan su da yawa ba su san inda suka sa gaba ba. Saboda haka al'amarin yana da girma, al'amarin yana da girma sosai. Yanzu in ka tara matasa da yawa ba san inda suka sa gaba ba, har ma waɗanda suke jami'a suna karatu ba focus. Ka yi haƙuri, kamawa ta yi dole mu yi magana. Da yawa suna karatu ba su da manufa. Ba ka da manufa, ba kishin al'ummarka, ba buƙatar mai al'ummarka take ciki. Buƙatar ka shine in ka gama karatu wanda ofis za ka samu, wanda baki za a haɗa da kai a yi munafurcin da duk za a yi, A cuci al'ummarka, inda ka samu ka cika aljifinka shikenan, ba manufa. To kaga wannan kuma abu ne mai matsala. Sannan a cikin ilimin a zamanto an yi saka maka wata illa, yasiruna fi tariqit taraju. Har ma wani lokacin za ka ga wani yana tunanin ma kai shi musuluncin nan ma fa yana ganin ya kamata kawai ya rabu da shi. Akwai wanda abun yakan kai shi haka, yana karatun yake tunanin waɗannan abubuwa, saboda a cikin ilimin da ake bashi ana masa barazana da nuna masa wasu abubuwa da kamar gidadantar da addini da gidadantar da al'umma da wasu abubuwa, sai fara tunanin kai addinin ma fa akwai shakku a cikinsa, zai bar shi kawai, ba ruwansa. Wannan shi ba yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Wa yukhaffif nurul iman, za ka ga watakila masu ba su irin wannan tunanin suna saukar musu da hasken imaninsu ya zamanto very low. Imaninka baya functioning yadda ya kamata. Da haka sai ka zamanto ga ka ga kanan mutum mutum ne dai, gashi gashi. Wannan yana faruwa ne bisababi hamal, wato hamlu tashkikat, wato ta yadda ake ɗaukan mutane a cusa musu shakku. Na haka an raba ka da kishin ƙasarka, an raba ka da kishin al'ummarka, addininka da kake abin nan da shi an saka maka shakku a ciki. To wannan idan ka hau kan muƙami ba ka da kishin ƙasarka, ba ka da kishin al'ummarka, addininka kuma an saka maka shakku a ciki, anya al'ummarka za ta iya amfana da kai wajen gina ƙasa? Za ta amfana? Zai yi wahala. To wannan shine kusan abin da yake cikinmu. Sannan kuma wal ilamul habita, da wasu abubuwa da ake turo su, su kuma daga suna saukowa daga ƙasashen waje suna shigo mana, su ma waɗannan illa ce. Daga ciki akwai irin mujallu, akwai irin su talabijin, akwai irin jaridu, akwai su magazine, akwai irin su intanet, akwai irin su kanawatul fada'iyya. Duk waɗannan abubuwa idan an kula suna daga cikin abin da suka rugurguza al'adunmu kyawawa. Al'adunmu kyawawa suna daga cikin abin da suka rusa. To ya jama'a, idan Allah ya ce a yi tanadi saboda kare kai da waɗannan illolin kada su shigo, to aka yi sakaci ba a yi tanadin ba. Bayan ba a yi tanadin ba, muka raba kanmu, aka yi ta yin abubuwan da ba su kenan ba. Ina mafita? Wani abu na biyu kenan akan halin ko cutarmu da muke ciki. Abu na uku, illarmu daga cikin abin da yake damunmu, iqsa'u shari'a min al-hukm wa tanhiyatuha min al-waqi' wa qiyamu ba'd ad-duwal bi akhadh ad-dasatir li buldan kafira wa tarjamatuha wa hukma wa hakama al-islam al-muslimina biha. Daga cikin abin da yake cutar mu ta uku shine, tunda muka zama wancan namba ta biyu, to namba ta uku shine sai muka zama cewa mutane ne masu kyamar hukuncin shari'ar Allah. Muna da kyama, domin yanzu wani ya fito ya ce masa ya ce ma kansa ma musulmi ne, ko a mitin ko a wani taro, yana ganin bai kamata ya haka ba. Haka ne ko? Kyamar a ce masa shi musulmi, balle ya yi magana akan hukunci na shari'ar Allah. Wannan ma ya same mu. Daidai ne ko a ma'aikata ka cika damuwa, a ganka kana azumi, kana na filfili, kana wasu wane ne, sallar walaha, wani wane ne, wannan shi kan mene damuwarsa? Wani sai ya rena maka hankali wallahi. Ka gane tukunna wannan kanka ne, ba ma ya shafi al'umma ba ne, balle ka zo da wani abu wanda ya shafi al'umma. Wannan karan kanka ne yanzu. Daga ɗan lokacin aiki da aka baka, ka ware minti 5 za ka yi nafila, wani sai ya yi magana.
Wani aiki zai mana ne ko na filfili zai ta yi? Haka za a fara maka. Da ƙarshe su fara baka kwairi, kana ci mana lokaci. Wanda Sayyidina Umar shi da ya tara ma'aikata cewa ahammu amr, inna ahamma amr, mafificin al'amarin ku shine as-salat. Saboda ya san masallaci ne, in dai Allah ya karɓi sallar, banda alfasha ka, banda zina, banda cin hanci, banda danne haƙƙin mutane, banda ha'inci, duk ya san wanda sallah ta gyara shi ba zai yi wannan ba, kuma zai zama jarumi, kuma ya san dole zai yi ƙoƙarin ya sauke amana. To amma yanzu yi kanka su hukunce hukuncen muna da ƙyanƙyani a kansu. Wannan cutar mu ce. Ana mitin baka iya cewa lokacin sallah saboda kana jin tsoro. Abinda kake jin tsoro shine yar wannan kujerar da kake kai, ita kake jin tsoro. Don haka biye mata, in ma zuwa jahannama ne dai aje, amma duniya kam za ta yi maka kyau. Sannan al'ummar ka kuma ba dole ka sama mata haƙƙinta ba. Waɗannan duka suna daga cikin abubuwan da suka damu al'umma. Sannan an riƙi wasu irin tsare-tsare, tsare-tsaren kuma daga garuruwan kafirai. Su kuma kafirai ba su ƙaunarka. Allah ne ya faɗa a fili, waddu ma anittum. Amma abin da ma suke buri shine ku samu wahala. Su ba su taɓa burin ku ji daɗi ba, a burinsu shine ku sha wahala. Badatil baghda'u min afwahihim. Allah ya ce gaba ta bayyana daga bakunansu. Amma tukfi suduruhum akbar, abinda suka ɓoye a rayukansu ya fi wannan. Kafin su haddasa yaƙi a Iraki, kafin su haddasa yaƙi a abin nan a Libya da su Sudan da sauransu, ai idan suka je ba da wannan fuskar suke magana ba. Shi yasa Allah ya ce ya quluna bi afwahihim. Kaga Allah ce ya ƙi magana ya quluna bi alsinatihim, bai faɗi wannan ba, sai ce bi afwahihim. Saboda afwa wasu kalmomi ne da ake fito da su masu daɗin ji, amma a ƙarƙashin su akwai matsala. Shi Allah in yana magana da hikima yake magana, amma in ya kira harshe to ba waccan matsala. Shi yasa da ya tashi sai ya ce ya na bi afwahihim. Afwa shi da wasu kalmomi masu daɗin ji, ka yadda da su, amma a ƙasansu sai ka faɗa matsala. Haka suke kalmomin da suke na ko za a sama musu yanci, ko za a yi wani wane ne, ko wani ya zalunce su, bari su hambarar da wane ne. Shi ne sai da aka gama illar ta fito, sai 'yan ƙasar suka zo suna nadama, da ma shugabansu na asali yana nan. An tatse kuma arzikin, an kuma saka musu wutar yaƙi, wanda har yanzu shekara da shekaru, amma har yanzu abubuwa ba su dawo normal ba. Da wannan matsala ta uku kenan. Muna da lokaci? An ce saura minti 5. Matsala ta huɗu shine alhazimatun nafsiyya amama al'ada. Wata illa kuma da muke da ita shine hazimatun nafsiyya. Karan kanmu mun yadda mu rusassu ne, kuma muna da tsoro. Yanzu misali a ce an baka kwamishina, sai kujerar ta zamanto ita kadai kake kallo, ba za ka iya kallon al'ummarka ba. Ko da wanda ya baka kujerar nan zalunci ya ce akan al'umma, kujerar take hana ka ka fito ka faɗi gaskiya, saboda ka samu hazimatun nafs, ka samu rushewar rai. Ranka ba ta da wani abu na abun nan, sai wannan abun kawai kake kallo. Shi yasa dole sai ka fito ka yaba ma azzalumi akan zaluncinsa. Hakan yana faruwa ko? Hazimatun nafsiya. Saboda haka yanzu ƙasashen musulmai da yawa, idan mun cire yadda muka ba da misali da mutum ɗaya a ƙarƙashin wani, idan ka ɗauki ƙasashen duniya kuma hazimatun nafsiya ne. Kowace ƙasa tana jin tsoron ta tinkari Amerika ta yi magana, tana jin tsoron kar a kai mata hari. An samu hazimatun nafsiya. Kamar yadda yanzu misali yawanci duk zaka samu waɗanda suke da mukamai kamar alfarma ce, ba cancanta ba ce. In ba ka ba, ta za a yi a ce an samu malamin education kuma an ba shi ministry na lafiya?
Me zai yi a gurin? Ka gaya mun me zai yi. Duk abin da likita ya rubuta shi bai sani ba, don har layinsa education ne. Amma kuma yanzu shi ne ogan likita. To likita kuma in yana jin tsoron kar a taba shi, shikenan sai ya bar shi a haka. Mun kai, mun kai, amma bai yi magana ba. To yanzu ya za a yi? Kenan a to sai lokacin da hankalinsa ya dawo. To kaga matsala ta faru kenan. Saboda haka a gyaru ba za a gyaru ba, saboda duk rayukanmu sun zamanto a irin wannan tsarin ayashe. So wannan shi ne abin da ya same mu. To muna da hazimatun nafsiya amamal a'ada, a gaban abokan gabanmu rayukanmu sun riga sun faɗi, ba ma daga wata jarumta da za mu iya fitowa mu kalubalance su, wanda wannan ya saba ma abin da sahabbai suka tafi a kai. Sahabbai in mutuwa za a yi sai dai a mutu, amma ba za su karɓi kaskanci ba daga wajen kafiri, ba zai yi ba. To mu kuma ba haka ba ne. Wa ayyu ummatin, kowace irin al'umma da ka sani, la tasta'miru, ba ta da wani abu da take iya rayarwa a cikin ƙasarta. An gane? Sai dai kawai ta zamanto ba ta da abin da za ta sai dai karɓa. To wani al'umma ta zama hazimatun nafs. Yanzu mai muke da shi na kamfanoni? Mai muke da shi na masana'antu? Ƙasa da Allah ya shimfiɗa ya ce a yi noma, ba ma iya yin noma ko? To kaga kenan ai mun zama hazimat nafs, ba abin da muke iya yi sai dai mu karɓa. Mun zama masu karɓa, ba ma iya fitarwa ko? So kun ga wannan matsala ce babba, wanda ita kuma a wannan ɓangaren ta yi matattalin arzikinmu illa. Duk mutumin da ya zamanto aikinsa karɓa, baya iya samarwa, to ranar da mai karɓan ya ƙi bayarwa, dole zai zama bawansa. To yanzu haka ake rayuwa. Yanzu idan kun lura, bashi kaɗai da ƙasar nan ta ciyo, har da ma wasu jihohin, wace ƙasar duniya za su je su ɗaga mata kara? Kuma ka kwatanta ko tsakanin makwabcinka da makwabcinka, ko tsakaninka da abokinka, idan ka ci bashinsa ɗaya baka biya ba, ka ci na biyu baka biya ba, ka ci na uku baka biya ba, to insha Allah in ka hange shi yana zuwa sai zuciyarka ta tsinke. Kai in akwai hali ma za ka iya canza hanya, kuma zai sa ka sammako ka bar gidanka. To yanzu Najeriya me ake ciki? Mu kalli kanmu da kanmu. An kai wani lokacin da aka ce wai za a ciyo bashi a cike giɓin budget saboda bai cika ba da bashi. Kuma akwai farfesas a ƙasar duka, akwai ko akwai doctors, akwai waye da sauransu, duka duka akwai masu ilimi, amma ina abun yake? Sun ba da shawara ta yi, ba za a karɓa ba, saboda top ɗin waɗanda suke can kawai wata shiriri ta ce, an yi sakaci, sun kama inda ya kamata su kama, ko kuma inda bai kamata su kama ba sun kama. Don haka kowa yana reto ne a ƙarƙashin su. Yanzu ka kalli malamin jami'a, professor a jami'a, ana zuwa ana baka albashin 300,000 ko wani abu mai kama da haka. Sutura wannan ba za ka iya canzawa ba. Wace irin ƙasa ce wannan da ake son a samu abin da za a yi? To ɗan wannan aikin ma kana jin tsoron in kai musu barazana za su kore ka. Dole ka zama hazimatun nafs a ƙarƙashin su. Jama'a, matsala ce fa. Ni dai ban sani ba ko in na gama kirgawa zan mutu in bar duniya, amma dai dole in gaya muku. Wannan shine gaskiyar magana. Muna fuskantar matsala ba ta wasa ba. Ƙalubalen ya wuce da duk ake tsammani, kuma ɗamarar ba irin wannan bace. Kuma duk wannan maganar ma da za ka yi, wani wasu yanzu yana zaune kawai abin da zai ci maka wai opposition ne kai, kai dan adawa ne. Abin da zai faɗa kenan. Baya iya kalla ma kansa saboda makantar ta kai iyaka. To wannan shine duk yadda zamanto abin ya zamanto haka, to shikenan al'umma ta samu a azamun inhida, mafi girman rushewar ta. Wannan shine a lokacin da kake cikin system amma baka iya faɗin gaskiya ma system ɗin, to an kai matuƙar rushewa kenan. Wanda yake ciki ne fa ya kasa faɗan matsalar system ɗin, wanda baya ciki shi ne zai zo ya faɗa. Ka san kenan gyaruwar za ta yi wahala. To wannan shine abin da ake ciki.
Wannan babbar matsala ce wacce ta game al'ummar. Mala ya nuna mana lokaci ya karatu ko? To ya kare. To mun faɗi dai abubuwa guda huɗu, saura guda uku na cutar mu da muke fama da ita. Wannan cutar kuma ina jin kowa yanzu ya ji bayi da lafiya ko? Ba wani wanda bai ji cewa ba muna da rashin lafiya ƙwarai da gaske. To saura mu faɗi guda uku su zamanto bakwai. To shikenan, inda magani sai a nemo, in kuma ba magani to sai a jira mutuwa. Ah, to cuta ba magani ka ai kaga sai mai kenan, sai a mutu. To Allah ya sa idan mun mutu ai mana rahama. Eh, na za mu tashi a nan jama'a, sai gobe idan Allah ya kai mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.